Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kar ku jefa kawunanku ko hannayenku zuwa ga halaka. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu sahabbai yaki ƙarƙashin jagorancin ɗaya. Sai ɗaya ya ce, kun ɓata mana rai, shi shugaban, kun ɓata mana rai a can garin da suka tafi, kuma an ce duk abin da na umarce ku, ku yi min biyayya. Don haka ga wutancin da kuka gana hura, dukkan ku ku shige da ƙafafunku. Umarni na ne a matsayina na shugabanku, duk ku shige domin kun ɓata mini rai, kuma annabi ya ce ni ne shugabanku kuma ku yi min biyayya. Kun ga yanzu wanda bai san maƙasid na addini ba sai ya rudu da wannan, sai ya fada. Amma su da yake sun sani, sai ɗaya ya ce, ka gani fa musuluncin ka cokal na shige shi ne saboda kar in shiga wuta, wutan nake tsoro yasa na shiga musuluncin. To kuma na shiga musulunci kuma da ƙafafuna in je in shiga wuta? Ya ce ba zai shiga ba. Da suka kawo ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya nuna daidai suka yi, da sun shige ta da ba za su taɓa fita ba daga wannan wutan sai ta jahannama. Saboda ka jefa kanka zuwa ga halaka. Ga ido ga basira Allah ya baka, wannan na cutarwa, to me na faɗa mishi? Kar a faɗa mai. Don haka shine mala yake cewa wawanci shine mutum ya kasa sanin me zai amfane shi kuma ya faɗa ma abin da zai cutar da shi. Wa hadhihi sifa muntabiqatun alaihim, wannan siffan ta tabbata akan su waɗancan da suke ce ma muminai wawaye. Wannan siffan ta tabbata kansu domin su ne ba san me zai amfane su ba. Wa sadaqahu alaihim, kuma Allah ya gaskata ta a kansu. Kama annal aqla wal hujja ma'rifatul insan bi masalihi nafsihi wa sa'yu fi ma yanfa'uhu, kamar yadda dai hankali cikakke shine mutum ya san abin da zai amfane shi, shine kishiyan wawanci. Ya san me zai amfane shi. Kai ka san addini shi zai amfane ka, ka kama dokokin Allah, ka tsaya dokokin Allah za ka tsare. Kai namiji ba a baka dama ka sa tufafi ya wuce dan sahu ba, ka tsaya nan. Ba a baka dama ma ka aski gemun da ke fuskanka ba, kai bawa ne, Ubangijinka ya turo annabi ya hana ka, ka tsaya nan. Wannan duka dan zai ma amfani a kabari, shi yasa ka yi. Inda ba zai ma amfani ba, me zai sa ka ɗaura jikinka, ka ɗaura kanka a cikin dokoki? Sai kai ma ka fita ka shakata. Amma saboda ka san me zai biyo baya, shi yasa sai kai ma kanka ƙiyamun laili, kamar yadda Bahaushe yake cewa, tun da wuri ka bi akan kana so ba akan tilasci ba. To wannan shine cikan hankali kenan, Allah ya ba mu shi. To wannan wasa'ifi ma yanfa'uhu, da aikata abin da zai amfani ran. Ka san sallolin nan wajibi ne, dole ka yi guda biyar, ba ɗaya da zaka bari. Azumin nan na Ramadana dole ne ka yi, sai ka tsare su dan amfanin. Ka san in baka yi ba cutar wanda zai biyo ba. Wannan shine cikan siffan hankali. A wannan littafin in kun kula, tafsirin Sa'ad yana yawan ba mu ta'arifi kyakkyawa a kowace gaba. Me shiriya, sai ya gaya mana shiriya, ta'arifin ta cikakke. Nan ma wawanci, sai ya gaya mana menene wawanci, tarifi cikakke. To za ka ga cewa akwai fawa'id sosai da mutum zai fa'idantu. Da a ce mu marubuta ne, sai mu ɗauko tarifat kamar yadda shi Sheikh Sa'ad ya arrafa su, sai mu fitar da su ta huruful hija'iyya wanda suka fara da alif, ka sa su nan, ba'un nan, ta'un nan. Za ka amfanar da al'umma a kowane gefe, gefen hadisi, gefen fikihu, gefen tarihi, gefen abubuwa daban-daban na fannonin addini, tafsiri da sauransu, da gefen lugha ma, duk za ka amfanar da duniya. Kuma a hanya za ka haɗu da fawa'id sosai. Don ina faɗin wannan ne akan shajja'a ku, shajja'a mu akan yin haka. Shi gashi ya tafi ya bar duniya shekara a ƙiyasce kusan 50, amma ka duba ka ga har yau yana amfanar da duniya. Kuma gashi mun haɗu a masallaci muna karantawa, in ya rubuta wannan da tsarkin niyya ne, lada na zuwa kabarin shi yanzu haka. Shekara nawa da mutuwa, amma kullum account ɗinka na kabari ƙaruwa yake yi.
Ai kaga wannan babban aiki ne wanda ya kamata duk wanda yake da imani ya yi tunani akan haka, ya ga menene zai bar mana baya su amfana. Ya tafi ya bari, amma abin na kai mishi lada a kabarin shi. Idza mata ibn adam in qata amaluhu illa min salasin. In mutun ya mutu, ukun nan ke tsayawa. Ɗa salihi da ka haifa, ka koyar da shi addini da tarbiyya, yana maka addu'a. Ya je masallaci, ya je karatun Qur'ani, ya je makaranta, kullun yi ma addu'a. Duk sanda ibada ta zo yayye tuna kai ma addu'a. Wannan yana tafiya kai tsaye, zaka samu a kabari, ko da ko baka mutu da aikin ba, sai ka tashi da shi. Ko kuma sadakatun jariya da kai, ko ka gina masallaci ko makaranta ko rijiya ko bishiya ko asibiti ko wani aikin alheri da yake kai ma mutane fa'ida, to wannan ma kana kabari lada na karuwa. Ko kuma ilmun yantafa'u bihi, wani ilimi wanda ka bari ana amfana da shi, wani ilimi da ka bari ana amfana da shi. Rubuta littafi, karantar da wani littafi, yi mai sharhi, karatu a masallaci ko a gida ko a zaure, ka fa'idantar da wani, shi ma ya ci gaba da aiki da shi. Waɗannan ukun kaɗai ne suke ma mutum amfani a cikin kabari a lahira. Allah ka azarta mu da su duka uku. To malam ya siffanta mana me ake nufi da hankali. Wa hadhihi sifa muntabiqatun ala sahaba. Ita ma wannan siffanta hankali ta tabbata akan sahabbai, domin su ne masu cikan hankali. Wal mu'minin, ta tabbata akan sauran mu'minai. Fal ibra bil awsaf wal burhan. Da me ake aiki? Da siffofin da suka bayyana a jikinka da hujjoji kuma, da shi ake aiki, ba da abin da mutum ya faɗa ba. Da me siffofi suka tabbata a jikinka, me hujjoji kuma suka tabbatar. La bid da'awa, ba wai da mutum ya ta da'awa, ni ne kaza, na yi kaza, ni kaza. Shi yasa wani mai waƙa yake cewa fa da'awa in lam yuqimu alaiha bayyinatun fa ashabuha adiyau. Duk abin da mutum zai yi da'awan shi, in dai ba hujja, to ƙarya yake yi, ƙarya yake, yana rayawa ne, amma ba gaskiya ba ne. Don haka wanda yake so ya zama mumini, da aiki yake tabbata. Wanda yake so ya zama mutumin Allah, da imani da aiki yake tabbata, amma ba da baki bai ce mu ne kaza, lokacin da muke wuri kaza mu muka yi kaza. Wannan baki ne, da baki ake labarin nan. Amma imani siffofinka ne za su nuna mana da kuma hujjojin da suka tabbata a kanka. La bi da'awa mujarrada, ba wai da baki kawai kai da'awa ba, wal aqwalul farigha, da zantuka marasa nauyi. Na'am. Za mu tashi wa idza laqu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Tayyib, wannan ayat ci gaba ce dai da bayanin baya. Ga wata siffan ta munafikai har ila yau. Kun ga Allah ya ɗau lokaci yana mana magana akan siffan munafikai. Akwai abin da yake nufi. Dan a tsayar mana da hujja. Kada mu ce ba mu sani ba. An ta maimaitawa siffan su kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To ga wani siffa kuma, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. A duk sanda suka haɗu da muminai wanda suka yi imani, a masallaci ne, a makaranta ne, a hanya ne, sai su nuna ana jinjina musu, ai muna tare da ku, aikin nan da kuke yana da kyau, Allah ya taimake ku, ai muna ganin ƙoƙarin ku, muna tare, muna tare. Domin me? Kaga yanzu kai ba za ka ga wannan daban ba, ba za ka yi shirin yaƙi da shi ko kange kanka ba, saboda ya nuna shi bai da cutarwa. Tare kuke, aminin ka ne, kai ma aminin shi ne, manufar ku ɗaya, aikin ku ɗaya, alƙiblar ku ɗaya. Amma inda zai zo ya nuna shi maƙiyi ne, adawa, rai ya ɓaci, ya ƙi kula ka, ya ƙi gaishe ka, ya ƙi amsa gaisuwanka, to kaga za ka yi shiri cewa wane ba tare da mu yake ba, yana mana ƙulle-ƙulle.
Amma wannan da yaƙe da dariya da komai duk tare muke ayi, ai duk abu ɗaya ne ayi. Amma wai za ka lau ila shayatinihim, yana barin wurinku ya koma wurin shaidanu ƴan uwan shi, me zai ce musu kuma? Qalu inna ma'akum, ai da ku tare muke. Abin da ya gaya mu'mine aka je ya gaya masu kuma shayatin. Su ma ya haɗu da su a wurin fati, ya haɗu da su a wurin shaye-shaye, ya haɗu da su a wurin neman mata, ya nuna ai wayewa ne wannan, ai duk tare muke ai. Ya haɗu da su a wurin duk wani sabo, ce ai tare muke. Amma a can kuma ka ce ma mutanen kirki tare kuke, nan kuma ka zo ka ce mutanen shaidan tare kuke, wanne ne ciki? Shi yasa dole ka zamo kaifi ɗaya. Inna ma nahnu mustahzi'un. Dan haka su ma za su nemi bayani, me yasa muka ganka da suwa ne? Amsan ita ce izgili muke musu. Ai ka san yanayin yadda garin yake, waɗannan mutanen ai ka san yadda suke, in ba haka aka ce musu ba ai ba za a zauna lafiya ba. Shi yasa kawai muka ce musu haka a wuce, shikenan a tafa a wuce. Izgili yake mummune izgili wato magana ce wacce take ta wulaƙanci kawai ga muminai, amma zuciyar ba ta tare da su. Kun ga a baya can mun ji Allah yana mayar da azaba da irin abin da aka yi, kamar yadda muka ji wannan an yi tabbat ya da abi lahabin wata, saboda ya ce ma annabi sallallahu alaihi haka. Nan an ce ma muminai sufaha, Allah ya ce humu sufaha. To nan ma sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Ba sun ce isgili suke muminai ba? To Allah shi ma yana musu isgili, kuma ya mudduhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma ya ja musu rayuwansu da tunaninsu a cikin wannan rudanin, suna ta zurfi ciki irin abin nan ci gaba mai haƙin rijiya. Kullum ciki suna gani su ne da nasara. An yi waƙi a kaza sun yi nasara, an yi kaza sun yi nasara, sun koruwa da kaza, suna gani kamar su ne da nasara. Allah izgili yake musu da wannan abin. Wato yadda suka yi mumini haka Allah yake mayar musu da martani. Sun ce izgili ko? To Allah yana musu izgili su ma. Na'am, hadha min qawlihim.
هذا من قولهم بألسنتهم ما ليس في قلوبهم، وذلك أنهم إذا اجتمعوا بالمؤمنين أظهروا أنهم على طريقتهم وأنهم معهم، فإذا خلوا إلى شياطينهم أي رؤسائهم وكبرائهم في الشر قالوا إنا معكم في الحقيقة، وإنما نحن مستهزئون بالمؤمنين بإظهارنا لهم
أنا على طريقتهم.
بإظهارنا لهم أنا على طريقتهم، فهذه حالهم الباطنة والظاهرة، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Tayyib. Wannan irin ɗabi'a tasu Allah yana mayar musu da martani. Kun ga ai ko ranar lahira ma Allah sai da ya musu izgilin nan. Suka hau kan siraɗi kamar yadda kowa zai hau kan siraɗi. Ai suna sallah, suna yin ayyukan ibada tare da musulmi suke. To ɗan wannan aikin da suka yi sai ya zama musu haske. Dama a siraɗi duhu ne, sallanka da ibadanka ke zama maka haske kaga hanya. Suna tabi kamar da gaske, isgili Allah yake musu, kamar za su wuce su shiga aljanna. Suna ta wuce wurare, suna zuwa wani wuri, fadaraba bainahum bisu, sai Allah ya buga wata katanga a tsakani. Sai da ya bari muminan sun gama wuciya, a cakuɗe suke, amma sai Allah ya sa muminan suka yi sauri suka wuce su. Su ko ana zuwa sai Allah ya musu wata katanga. Can rahama, nan kuma azaba. In sun bugi katangan sun faɗi wuta, in sun iya wuce ta can rahama ne. Sai su ɗaga murya su kira su, alam nakum ma'akum, ya a duniya muna tare kuma a nan za ku wuce ku ban mu? Sai mumine su ba su amsa su ce bala, haka yake, muna tare da ku. Walakin sai mumine su fara karanto musu, Allah ya ba muminai dama a nan. Fatantum anfusakum wa tarabbastum, ku ai kun fitanar da kanku a duniya, kun bi son zuciya, kuna ta musulunci makirci da sunna, kun ɗauka kuna da ɗaukaka, kuna da mulki, kuna da kuɗi, ku ne masu jama'a, kuna ta musulunci isgilanci. To da wannan Amsan da mumini suka ba su ya zama izgili gare su suma. Allah ya musu izgili.